Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba Habu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest.
Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko joko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya.
A'a.
A biya mun maka.
A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa.
Domin shekaru 3 da suka wuce ba mu isa ba a wajen nan ba. Babu batun saye da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba.
A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba, noma ya kori yunwa.
A bawan Allah, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000.
Ga shagon waƙar gwamna Uba Sani, ga Auta Waziri mai waƙar Uba Sani, ga bakon waƙar gwamna Uba Sani. Saurara.
Balaraba, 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 Balaraba.
Dan in sadu da Hudu Gadar Gaya. Alhaji Hudu Gadar Gayan. Kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi. Allah ya kiyaye mai tsotsayi a gidan nan. Wannan huci? Wai! To Allah shi kiyaye.
A'a, Hubbi, yaushe ka shigo ne? Ya aka ka dawo da wuri? Na zaci. Subhanallahi. Hubbi, me ya faru da kai? Me ya same ka? Ciwo ka.
Kake kuskura ki taba ni! Kake kuskura! Me haka?
Sorry, dan Allah ka yi haƙuri. Amma me ya same ka?
Wai ba za ki ƙyale ni ba ne? Ki bani, ba na son kowa kusa da ni, Balaraba.
Dole na kasance da kai. Dole na san me ya faru.
Dole! Dole! Dole ki sani ko? Dole ki sani. Look Balaraba, kinga. Idan na ce mutum ya ƙyale ni, zai fi kyau ya ƙyale ni. Ba na son kowa kusa da ni. Kan sake jin muryanki.
Ba ka son kowa kusa da kai? I'm your wife, Faruk.
Wai ba ce ki bi ni ba ne? Kar ki biyo ni, Balaraba. Kar ki kuskura ki bi ni.
Hubbi, ka buɗe ƙofar nan, kar ka ji wa kanka ciwo.
Kyale mana! Ni MT zai wulakanci? Ni MT zai wulakanci? Ni MT zai wulakanci? Wallahi sai nan na masa na fi ƙarfin wulakanci wallahi. Ɗin iska! Mutsiyacin banza! To nan riƙe ganin la! Rikin banza! Kyale ni! Iska mutsiyaci.
A banza ba kowa kusa da kai a ɗakin. Open the door, please. Duk abin da ya faru, insha Allah za mu yi maganin shi. Allow me in.
Go away, Balaraba! Kar ki dame ni, ki ƙyale ni kawai.
Ka buɗe. Da Allah ka buɗe, Hubbi.
Kar ki dame ni ce!
Wa alaikum salam. Waye kuma? Alhaji Kabiru, kai ne?
Eh Balaraba, ni ne.
Thank God ka zo, wataƙila ka san me ya faru da shi.
Ga kayan sa, riƙe. Ga kin motarsa. Laptop bag ɗin a cikin motar na ɗauko.
Kana nufi a can ya basu?
Da ƙyar aka fito da shi. Da ƙyar aka fito da shi daga ofis. Ni na ce dama a bar kayan, zan dawo masa da su gida da kaina.
Da Allah shi da waye, me aka yi mishi? Wai me yasa ba za su lallaɓa shi da nake?
Ba za ki gane ba ne. Ba wanda zai iya tolerating Faruk yadda yake tolerating ɗinsa. This case is a very serious case because shi da MD ne.
MD kuma?
Kwarai da gaske. Cikuma sai a wuya, da ƙyar aka fito da shi.
Inna lillahi wa
Ba dan na shiga na same su ba, da yanzu by now MD yana asibiti.
Akan me? Me ya haɗa su? Me MD da ya masa da haka zai faru?
Haba Balaraba, kin manta cewa Faruk kubalallen mutum ne, abu kaɗan ne yake sa shi ya yi bom. Look, kima I'm strongly advising you, da Allah, ki dan bashi space. I think that's the best thing for now.
A bashi iska kuma?
Of course. Saboda kin gane, idan dama Faruk irin wannan abin ya faru da shi kuwa, kauda shi masa ma yake gaba ɗaya. The only person da Allah ya dora shi a kansa yake iya controlling ɗinsa TJ ne, and TJ is not here. Ni bari na koma office.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Balaraba, dan Allah, ki ba abin nan a sannu. Duk da dai I'm sure by now ya dan sauko. But in case idan kika ga akwai matsala, kya iya gaya wa babansa. Allah ya kyauta.
But how? Ta yaya za a ce ya ci kwalar mai gidansa? No, Alhaji Safwan, na san halayyar ɗana, na san yana da zafin zuciya. To amma a ce yanda ya ci kwalar mai gidansa kai tsaye a wurin aiki shine abin dubawa. Lalle ya kamata a bincika al'amarin nan.
Duk yanda aka yi, akwai wani abu da aka yi masa, ai ba haka kurun ba ne. He can't do that without the purpose. Ah, ka bari in karasa maganar mana, Alhaji. Shikenan, mu haɗu goban. Eh, mu haɗu goban insha Allah. Yawa.
Ka buɗe ƙofar. Abba ne ke kiranka a waya.
Ki ce mai bana kusa.
Ka buɗe mana. Ni da gaskiya ba zan masa ƙarya ba.
Sakar mata. Ke! Wai me yake damun ki ne? Eh, me a cikin kan ganin naki ne? Dutse ne ko ƙwaƙwalwa? Me yasa ba ki ji ne?
Wallahi Abba ne, ka amsa masa mana dan Allah.
Ke!
Ni ne kuma ke ɗin? Haba Gobe.
Na. Dan Allah. Dan Allah ki rabu da ni. Dan Allah ki rabu da ni. Na san kasancewa ni kadai cikin gidan, ba na son jin motsin kowa, please.
Ni dai ba zan bar ka kai ba.
Ke kin san me ya min ne? Ke kin san ya nake ji a cikin raina? Idan na ce ki ƙyale ni, ki ƙyale ni fa, Balaraba.
Ni ba zan ƙyale ka ba wallahi.
Okay. Ba za ki ƙyale ni ba. Tafi gidanku.
Tafi gidanmu. Azai, me kake nufi?
Kin san me nake nufi, cewa nai kawai ki tafi gidanku. Ki tafi, sai na huce sai ki dawo. Ki yi sati ɗaya ki tafi ma kawai sai na neme ki. Kawai ni dai ki ƙyale ni. Kin ga, ba na son rarrashi. Ba na so a bani haƙuri, kuma ba na son jin muryar kowa. Kin san me ma, a ki zaman ki a gidan. Ki zaman ki kawai, ni na tafi, na zan je kama wani hotel na ci gaba da zama kawai a wajen.
In kar ka yi haka, dan Allah ka yi haƙuri. Gobe.
Ki tafi. Ki tafi kawai na ce, go!
Ni dai ba zan bar ka ba. Ni ba zan tafi ba sai dai idan aure na ya mutu.
Haka kika ce?
Haka na ce. Gobe, wai me yasa kake haka ne?
Balaraba, na sha faɗa miki. Ba a tsaiwata musu. Ba a gwada mu hankali na. Na sha faɗa miki. Idan na ce mutum ya yi abu, to kawai ya yi kawai a wuce wajen. This is the last time nan da zan faɗa miki ki tafi. Balaraba, ki tafi gidanku.
Kai haƙuri. Ni dai ba zan iya tafiya gidanmu yanzu ba.
Na gida. Shikenan. Ki je, na sake ki. Yanzu ai dole ki tafi ko? Ki tafi. Mahaukaciya. What have I done? Faruk.
Wata rana ba mu ne ba.
Faruk, Faruk, Faruk.
Mu ne ba. Inda rai da rabo sai Inda rai da rabo sai mun gani.
Me ke damun ka ne?
Muna tare muna son junanmu. A yanzu gashi muna faman kuka.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, Shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Yana zuwa ya zo ya gyara min mashin ɗin nan, shi kenan. Amma a ce kullum sai ya zo ya gyara min abu, sai kuma in dawo. Ha, Laila. Ni fa gaskiya Laila na gaji da wannan taguman naki da kuka nan da kike. Ha ba da Allah. Ke sai ka ce ke kaɗai ce mai 'yar uwa duk duniyar nan.
Ba ni kaɗai ce nake da 'yar uwa ba, amma kuma ni kaɗai ce nake fargaban halin da 'yar uwata take ciki. Ni kaɗai ce idan na tuna gidan 'yar uwata gabana yake faɗuwa. Ni kaɗai ce bani da dama da ikon taka ƙafata na je gidan 'yar uwata. Yau fa da auren Balaraba kusan sati 3 kenan, amma har yau ban san a wani hali take ciki ba. Wallahi ko tuno gidanta ne gabana faɗuwa yake yi. Gashi ko kira na tai a waya sai ka ji tana ƙasa ƙasa da murya kamar wata mara gaskiya. Wai a hakan ma fa kullum roƙon shi take akan ya bari na zo.
To tun da ya raba ku ba shi kenan ba, sai ki ƙyale shi. Ba baya so ki je gidan shi ba, sai ki rabu da shi. In ya hana ki je gidan shi, ai bare taɓa isa ya raba ku kwata-kwata ba. Dole idan baki je gidan shi ba za ku haɗu a gidan ku wata rana. Taku za ta haɗa ku, kuma bayan da zai ya ce ko wai bare bara ki magana da uwarki ba ko bara ki ga ƴar uwarki ba. Gidan shi ne dai baya so a je ba ta ƙyale mai gidan shi ba. Ha ba da Allah. Ina ma za a je, za a ce a raba ƴar uwa da ƴar uwa, bari in je nan in dawo.
Ahmad ɗina, ni fa gaskiya ina ga zan yi ƙunan baƙin wake na je gidan Balaraba.
Idan na baki dama kenan ku.
Ai na san ma za ka bani dama.
Kin san dai ina son ki sosai.
Na san kana so na fiye ma da yadda kake son kanka.
Madalla, ashe dai kin sani.
Na sani mana, haka dai kake faɗa kullum.
To ki yarda da ni, hakan ne ma ba wani kokwanto a ciki. Idan kika je ya ɓata miki rai ko ya kuskuren cewa zai sa hannu ya taɓa ki, a lokacin ne zai gane cewa ba shi kaɗai yake da fushi ba. Zan nuna masa cewa zuciyan talaka a fusata take kullum, sai na yi maganin shi.
To na ga ai kai ba talaka ba ne.
Ke ne ke mun kallon ni ba talaka ba ne, amma na san ni talaka ne saboda ke kin ki masu kuɗi da yawa kin aure ne saboda kina so na. Amma ko ya riga ya san ni ai talaka ne.
Yanzu dai dan Allah ba za ka amince min na je ba?
A'a, in dai ba shi ya zo nan gidan ba, amma gaskiya ni dai ba zan amince miki da ki je ba gaskiya.
Shikenan, kawai zan mata magana a waya ta zo mu haɗu gobe a gida.
Shikenan. Ashe kin san dama kina da hanyar da zaki bi ki ganta zaki ta wahalar da ni. Eh, muna nan muna jiran ta.
Ki haƙuri, ban so da mu saɓa ba, auren nan ban so da ya ƙare ba, matata ba dai wata cance ba, matata Balaraba, uwar ‘ya'yana Balaraba, a bakiyar rayuwa Balaraba, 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 Balaraba.
Balaraba.
Wayo.
Balaraba.
Wayo.
Balaraba.
Ina ta kuka baki.
Balaraba.
Ina ta kuka baki.
Balaraba.
Ina ta kewa baki.
Balaraba.
Yaya zanyo in baki?
Balaraba.
Ni ma na san bana.
Balaraba. Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo.
Balaraba, akwai wanda kika faɗa wanda ya faru?
Har yanzu a ruɗe nake. Hankalina ya kasa ɗaukan abin da na ji. Kamar mafarki na yi, kuma kamar, my God. Ka san abin da ka faɗa kuwa?
Na sani, wallahi, wallahi ban san a yaushe na furta shi ba, wallahi kin ji na rantse.
Maka yadda ka furta.
Na sani, Balaraba. I wasn't thinking, kin gani, like, I was confused, kaina duk.
It's okay. Na yi tunanin za mu rayu har na abada. Abadan, abidin. Wataƙila ma baka so na. Wataƙila ka jima kana son rabuwa da ni.
Balaraba, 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 listen to me. Kin ji? Wallahi, wallahi ban san a yaushe na furta ba. Amma dai komai ya wuce yanzu. And I am begging you. Wannan sakin ya tsaya a tsakaninmu. Tunda dai har babu wanda ya ji, na dawo da ke.
Wai me ka ɗauka saki ne, Faruk?
Wai me yasa ba kya ganewa ne? Ce miki na a rikice nake. Ba na cikin hayyaci na. Kar ki mai da ni yaro mana, ai har da laifinki. Na ce ki ƙyale ni, ki rabu da ni. Ni idan in raina ya ɓaci ba na son kowa ya zo kusa da ni. Amma me kika dinga yi? Kika dinga takurawa, kina ta matsawa, kina ta damuna, haba.
Kawai sai ka sake ni?
Cewa na yi ki tafi gida. Maganar sakin nan ake kika janyo ta.
Ta ina zan san cewa sakin yana leɓen bakinka da har jira kake na yi maganarsa?
Look, Balaraba. Kin san dai ina son ki. Kuma gaskiya ba na son rabuwa da ke. Ni da har cikin zuciyata na yi sakin nan, da ba zan tsaya ina bata lokaci na ina baki haƙuri ko ina ƙoƙarin ganin mun shirya ba. Ni a irin halin ma da nake ciki yanzu babu wanda ya isa na lallaba shi. Duk faɗin duniyan nan babu. Wallahi.
To shikenan. Ni zan tafi gida.
Balaraba.
Wayo, Balaraba, wayo, Balaraba, ina ta kuka baki. Balaraba, ina ta kuka baki. Balaraba, ina ta kewa baki. Balaraba, yaya zanyo in baki. Balaraba, ni ma na san bana. Balaraba,
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai mun gana. Muna tare muna san junanmu, a yanzu gashi muna faman kuka. Kullum muna ta neman ya zami, ya kamar ba za mu tsaya ba.
Balaraba, dan Allah ki haƙuri. Kin ji? Mu bar wannan sakin a matsayin sirri. Tsakanin ni da ke ba wanda zai sani.
Ka san me nake tsoro?
Mene?
Cikina yana bani, dole wata rana za mu rabu.
Akan me? Insha Allahu ba zan sake aikata irin wannan kuskuren ba. Ki yarda da ni mana.
Ranar da aka ɗaura mana aure ka sake ni. Yau sati 3 ka ƙara min wani sakin. Ya kamata ka sani igiya ɗaya ce rage tsakaninmu.
Na sani. Kuma insha Allah igiya ɗaya nan zai ɗaure mu har abada. Insha Allah ba za mu taɓa rabuwa ba. Amma Balaraba, Balaraba, duk abin da na ce ki yi, ki yi. Idan na ce ki bari kuma ki bari, please.
Ni yanzu ai dole na koma gida.
Me yasa yanzu kike maganar tafiya ne? Na ce ki zauna. Wannan abin da ya faru kawai kaddara ce ta faru. A bar maganar nan asiri. Me yasa kike da taurin? Abba ne yake kira na. Alo Abba. Eh, ina nan. Eh, muna tare. Ok. To shikenan. Abba yana falon mu, ya ce yana son ganin mu tare.
Ka je kawai, ni ina nan.
Me yasa ki so ki bata min rai ne, Balaraba? Ha'a, kinga, ki zo mu je. Kuma kar ki sake ki faɗa mai abin da ya faru. Idan har baki fito ba zai zargi ai akwai wani abin da ya faru. Kuma kar ki fito da wannan yanayin, kar ki zo wurin kina kuka ko kina cikin damuwa, kin ji. Duk abin da ya faru sirri ne. Maganan nan sirri ne, Balaraba, please. So mu je mu gaishe. Ki fito mu je.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo, ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya. Mu ne na farko. Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Yanzu mai hankali a ciki? A ce ka tashi, ka shaƙe mutum, ka manne a jikinsa, har sai da aka yi ƙoƙari aka ɓamɓare ka da cikin shi, kana neman ka lahanta shi.
Wallahi Abba, Abba, mutumin nan ya wuce gona da iri ne.
Me na wuce gona da iri a ciki?
Abba, na ba mutumin na haƙuri. Na bi shi har cikin ofis ɗin shi fa. Na nemi ya bani second chance akan aikin da aka samu akasi a kai. Sai in yi. Amma mutumin nan ya dinga min wani irin maganar rainin wayo, wai yana ta wani faɗa, yana ta wani zage-zage. Ina bin ka ina baka haƙuri, amma kaman ƙara tunzura shi ma nake, har ta kai da yayi magana da ba zan iya jurewa ba wallahi.
Faruku, Faruk, wace magana ya faɗa?
Abba, ne ma ya sako ka cikin magana. Kuma na gaya masa kar ya kuskura ya shigo da kai cikin wannan magana. Ha, akan me zai shigo da kai? In ni ne na aikata laifi, ni na aikata, akan me zai dinga shigo da kai cikin maganar nan? Ya dinga wasu irin maganan banza, wai ina takama da ubana, wane ne, menene da menene. Kai! A nan ya kai ni makura. Na ce wallahi ba zan iya jurewa ba, Abba.
To, duk waɗannan maganganu bai kai ka tashi ka shaƙe mashi wuya ka nemi ka lahanta shi ba. Bai kai ba, Faruku. Bai kai ba.
Abba, a wajen wani ne bai kai ba. Amma ni a wajena ya ma wuce. Wallahi abin nan ma da na yi ko din shi ne. Abba, ina so ka gane ni zan iya jure koma me ya tsaya a kaina. Amma a sako ka ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi. I'm sorry Abba, amma wallahi ba zan iya haƙuri ba.
Balaraba. Ɗago kanki mana, ya na ga kina ta sunkuyi da kai haka. Me kai mata?
Abba.
Na san ka fa, na san halayyarka da zafin zuciyarka. A ɓata maka rai ka shigo gida ka nemi ka huce akan kowa, ko kan mai gadi ko Mus'ab ko wani baƙo ma da tsautsayi ya faɗa kansa. Ha? Balaraba, na faɗa miki Faruk fa sai kina gabatar da matsalolinsa. Idan ba kya faɗan matsalolin abin da yake faruwa, babu hanyar da za a gyara zaman nan naku. Me ya miki?
Abba, babu, kawai da ya dawo ransa a ɓace, yana tsawa, yana faɗa.
Ha. Ko da ke ma iyayen naki zaga kamar yadda aka zagi nashi uban?
Ah, haba Abba. Ba fa mahaukaci ba ne ni, I will never do that.
Bai zagi kowa nawa ba, Abba. Kawai dai ya dawo ransa a ɓace ne, yana da faɗa, yana tsawa, kuma ya ce wai baya buƙata na kusa da shi.
A'a. To ta yaya za ka gyara halaye da ɗabi'a da zafin zuciya makamancin haka? Ta yaya za ka ce ba ka son kowa a kusa da kai a yayin da dole sai an matso da kai sannan a rarrashe ka? Mai son ka ne zai zauna ya ga cewa kana cikin damuwa, ya ga wani hanyoyi zai dawo da kai cikin farin ciki. Balaraba, Yi haƙuri. Duk da dai daga dukkan alamu da hawayen da yake fitowa daga idanunki da yanayin da na ganki, na san akwai maganar da ya gaya miki mai zafi da ta fice wadda kike ƙoƙarin sanar da ni a halin yanzu. Amma ki yi haƙuri. Ina ganin kuma idan ba damuwa ma, gwara ki koma can ɓangaren gurin Hajiya. Ki ɗan zauna kwana biyu. Ina ganin dai a ɗan ba da dama haka, ba da ƙafa. Zai fi. Bismillah. Kai, Balaraba. Ina ganin ki koma gurin Hajiya yanzu, ki tashi mu je, a ɗan bashi ƙafa da ki rabu da shi tunda ya buƙaci hakan, a ɗan bashi sarari. Zai fi.
To.
Kai kuma Faruk, ka shirya gobe ka je gurin aiki, zan yi magana da CEO in an jima.
Ya Abba, da an rabu da su kawai. Ni zan iya ajiye aikin, ba komai ba ne.
Dole sai ka je, ba za ka bar aikin ba. Ka ji abin da na gaya maka. Shirya ke ki to.
Ai haƙuri Abba.
Ka ci gaba. Shi kullum shi mutum bai da aiki sai dai masa shi na masa.
Ke, kinga, kar ki kuskura ki fallasa maganar nan. Duk abin da zaki faɗa ki faɗa, amma kar ki maganar sakin da na miki. Kin ji?
Gaskiya ba don kai ɗan Alhaji Gali ba ne, da ba za ka ci gaba da aiki da mu a wannan kamfanin ba.
Ni kaina na san da haka, Alhaji.
No, Alhaji Gali. Na san ko yanzu ya bar aiki kana da abin da za ka ba shi ya ci. Sannan kuma kana da damammaki da za ka nemo mishi aiki a duk inda yake so. In fact, kana da shares a kamfanoni.
Ƙwarai da gaske na san haka.
Tun da haka ne, dole ne ya bi ƙa'idojin da muka gindaya a kamfanin nan a matsayin shi na ma'aikaci.
Na san da haka, na san dukkanin tsarukan kamfani tun da ni ma ma'aikaci ne, kuma akwai ma'aikata a ƙarƙashina. Kuma kasancewarsu haka akwai tsari na aiki da suke gudana ko suke tafiya a kai. Wannan babu wani abu, insha Allahu za a kiyaye.
MD.
Allah shi taimake ka.
A binciken da na yi, na samu labarin cewa a lokacin da abin ya faru baka ba shi daman ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa ba, kai ƙema da gasgas ka hana shi cewa komai. Har sai da ka sako mahaifinsa a cikin maganar nan.
Allah shi taimake ka. Raina ne ya ɓaci. Bai kamata a ce kaman Faruk ina faɗa yana faɗa ba. Ya saurari inda nake so in je a cikin zance na, bai saurare ni ba.
To yanzu ya za mu yi, Alhaji Gali?
Faruk.
Abba.
Ka ba wa MD haƙuri.
Gaskiya Abba.
Ka ba shi haƙuri mana. Apologize to him.
Malam MD, ai haƙuri ba.
Ba komai Faruk. Kuskure aka samu. Domin kai ka san ina son yin aiki da kai kuma ina son ka. Ba don komai ba saboda ƙwarewanka da gogewanka akan sha'anin aiki. Kuma sanin kanka ne ka kowa iya aiki a wannan ma'aikatar. Kuskure kawai aka samu daga kasa tsayawa ka fahimce ni, ka gane me nake so na gaya maka.
Abin da ya zama kuskure don a gyara. To kai haƙuri kai ma.
Kai ma MD, sai ka ba Alhaji Gali haƙuri, domin bai kamata a ce ka sako shi a cikin maganar.
To Alhaji, ai haƙuri, a yafe mu.
To ba komai. To a kula nan gaba. Harka da yaro ba irin wannan abun, a kula.
Shi
Yanzu yana iya da dawowa ya ci gaba da aikinsa ko?
To shuke. Shuke, to kai kaji ba wani abu. To kwa iya ba mu guri. Ku ba mu guri.
Za mu tattauna.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Ali.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambassador ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin naira ɗaya ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Mai gida, ya ka sa shadda mutanen ka da yadi?
Ai Jamilu, bari kawai. Yadi ya riga ya zama wani iri. In ka sa a jikinka sai ya dinga tashi. Shi yasa na cire kawai na abin nan na zubar da shi zan abin nan.
Mai gida, akwai inda zan kai ka, suna da yadika masu kyau wanda idan ka saka zaka ji daɗin su.
Da gaske?
Domin ba su da nauyi, suna da daidai da kowane yanayi.
To yadda kasancewa ni na fi son yadi. Mu je ka kai ni. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Muna lafiya? Lalle nan ne aka ƙurewa yadi lamba.
Kwarai kuwa, domin a nan ne muke ba da tabbacin inganci da nagarta, domin duka yadukanmu na kamfanin Jimmy Carter ne. Ahmad, dala kawo masa ya gani.
A nan kamfaninmu na Jimmy Carter muna da launin kaya kala-kala. Muna da Silverdos, muna da London Giza, muna da Swiss Atiku, Veneti da dai sauransu.
A a a a a Jamilu, wannan yadukan akwai naka a ciki. Ai daga tabawa ka san yadukan Jimmy Carter sun yi bamban da saura. Alhaji, zan dawo in sai diloli na kamfanin Jimmy Carter ɗin nan saboda iyalai da 'yan uwa da abokan arziki.
Muna maka maraba. Ahmad, ai musu package. Yau Alhaji.
Idan kuna neman yadika masu kyau kuma na alfarma, ku nemi yadikan Jimmy Carter. Ga masu siyan ɗaiɗai, su same mu a shago mai lamba 5 da 6 gidan Gwalandi, hawa na farko kan titin IBB, da kuma shago mai lamba 11 gidan Nasiru Sanka kusa da ginin Ganduje. Ga kuma masu buƙatar diloli, muna nan a shago mai lamba 63 hawa na farko gidan Mai Yari da ke kan titin IBB. Ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kin tabbata ba komai, Balaraba?
Ba komai, Hajiya.
A'a, Anti Balaraba. Damuwa fa kina ciki. Babu wanda zai zauna da wannan man ɗin si rayuwa da shi ya ce baya cikin damuwa. Sai dai kawai mutum ya yi haƙuri ya ƙyale shi.
Ba dai ruwanka. To.
Da ruwa na mana. Ke baki lura ko ɓangaren ku bana shiga ba? Saboda bana son na shiga na je na ga yadda yake ɗaure fuskan nan tashi.
Kai, tashi ka shiga cikin gida ka ba mu waje. Kai baka san lokacin wasa ba ne? Baka ganin yanayin da take ciki?
Akwai Hajiya ki bata ta zauna a nan. Eh, wata ɗaya bai ganta ba.
Ka tashi Mus'ab ka shiga cikin gida ka ɗauki wani abu yanzu jefe ka da shi. Kaga sakarcin banza.
Karki damu Hajiya, ba komai wallahi.
Kin tabbata babu komai Balaraba? Na san kina ɓoyewa ne, ba kya so ki faɗi laifin mijinki. Kuma ni na tabbata ba za a rasa wani abu ba wanda ya kamata a ce kin faɗa domin a gyara. Kin san ta hanyar faɗa ne za a iya gyarawa ko? To don Allah kar ki cutar da kanki. In akwai damuwa ki gaya mana don a ɗau mataki, kin ji?
Haka ne, na sani Hajiya, amma yanzu dai babu komai.
Shikenan, kin ji Balaraba, ki ƙara haƙuri. Allah ya miki albarka.
Amin Hajiya.
Yawwa.
Baba, sannu da zuwa.
Sannu.
Yawwa. Lafiya.
Lafiya lau. Ga wannan.
To.
Maza ka je ka kai wa Hajiya Hafsatu.
To baba.
Maza maza.
To a da lafiya.
Allah ya sa. Sai na dawo. Tafi makaranta. Hajiya Hannatu, an kawo cefane?
Eh, an kawo, yana kicin.
To masha Allah, da Allah ina jin yunwa. Sai a gaggawa a yi maza a haɗa abinci.
To shi kenan insha Allahu malam. Malam, jiya na mafarki da Balaraba. Da Allah inda dama a bani dama in je in duba ta.
To daga mafarki kuma sai ki ce sai kin je kin ganta. Haba Hajiya Hanne.
Malam, mafarkin ne da ne ba daɗi. Na yi mafarki na ganta tana ta kuka.
To a yawanci a mafarki sai ki ga mafarkin kuka kuma sai zama na dariya. Wataƙila tana cikin kwanciyar hankali ne ma.
To, ni dai da Allah malam, in dai da hali a bani in je in duba ta. Dama ban taɓa zuwa ɗakin ta ba, akwai ɗan tsince-tsincen da na yi namu na mata, sai in je in kai mata.
To, ni dai yanzu abin da ya fi damuna, in kin kammala abinci na sai in ce Allah ya kiyaye hanya a da lafiya. In kin je ki gaishe ta.
To shi kenan.
Bari na yi sallah. Bismillah.
Ni ma bari in tafi kicin ɗin ƙarisa.
Balaraba, da kin yi haƙuri. Kin ga Alhaji ne ya kawo ki ne ce ki zauna zuwa ɗan wani lokaci. Ki bari ya dawo mana ko?
Ba komai Hajiya, na san yanzu ya huce. Tunda sun tafi tare wajen aikin nasu a Yusufu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To shikenan ma gashi nan ya dawo. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu, me faru?
A'a, Balaraba ce take magana tana so ta koma ɗakinta.
Ah. To, banda abin yara Zainab, nan ma ai gida ne Balaraba. Ni yanda na ɗauke ki kamar ‘ya ce a wurina, yanda Faruku yake ɗa a wurina, ke ma haka ke da ‘ya. A ce kuma ‘ya tana gudun gidan iyayenta? Duk da dai gashi gida ɗaya ake, ɓangare ne ɗan kowa da nashi, amma ai murya aka ɗaga a nan za a ji a can ɓangaren. To amma al'amari na zuciya, wataƙila akwai dalili ko? Ba komai sai ta.
Ka san sirka Alhaji ba za ta iya sakewa tsakaninmu ba.
To da wannan kuma to ba komai. Ina ganin za ta iya komawa. Amma kamar yadda na shaida miki, idan akwai wani abu da ya kamata ki gaggawa sanar mana a yi hanzari. Matsalar Faruku sai kin taimaka haikan wajen ganin ya hau turbar da ake buƙata. Tunda rayuwa ba ta ci gaba da yanda ake so ba, yanda kowa yanda yake dama, yanda ake so da shashanci da wasu abubuwa. Ki koma ɗin ba komai. Allah ya albarka.
Amin.
Ba wani abu.
Ki haƙuri ban so da mu saɓa ba, matata ba dai wata cance ba.
Balaraba.
Na'am Hajiya, zan koma.
To shikenan Balaraba, mu je ko sai in raka ki.
Ba zan bar ki ki tafi ke kaɗai ba.
To Hajiya.
Balaraba, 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 Balaraba. Balaraba, wayo, Balaraba, wayo, Balaraba, ina ta kuka baki.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Hajjaji bi makat.
Sarkin zuciya. An gaya min duk abin da kai.
Haba Balaraba, yanzu sanda kika faɗa mata?
A'a, dakata. Wa ya gaya maka ita ta gaya min? To ba ita bace, mahaifinka ne da kanshi ya gaya min. Duk irin abin da ya faru ya min bayani. Ka je ka kama mai gidanka da kokawa a wurin aiki. Haba Faruk.
Oh. Hajjaji, wannan maganar ta riga ta wuce.
Kaga, ni fa bai dame ni ba. Da ka je ka yi kokowa da mai gidanka ko wani abokin aikinka, duk wannan bai daman ba. In ka ga dama ma ka bar aikin, domin ba za ka rasa abin da za ka ci ka sha kai bukatunka ba. Amma fa Balaraba. Kar ka ci amanar Balaraba. Kana ji na da kyau? Domin na ma fuskanci kamar akwai abin da kuke ɓoye mu. Ita take ɓoye mu, ba ta so in sani. Idan na bincika na gano kana zalunta yarinyar nan, kaga kunnen nan naka sai na tsinke shi, sai ka ci duka a hannuna. Au, dariya ma na baka?
Haba Hajjaji, babu abin da zai faru.
Dai na gaya maka.
Hajjaji bi makat.
Sai an jima, bari in koma.
Na gode, Hajiya.
Ka je ji abin da na gaya.
Na ji Hajiya, na ji. Ina kuma za ki je?
Zan je na kwanta a ɗaki ne.
Sabida me?
Saboda baka buƙatan kowa kusa da kai.
Balaraba, na ce miki maganan nan ya wuce.
Ni a wajena bai wuce ba.
Lallai ma wannan yarinya. Ba na son ana gwada ni wallahi.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Wow, Daddy, ai wannan kamar mun baro gida ne mun zo gida.
Eh, haka tsarin A and U apartment yake. Gida ne a nesa da gida.
Amaryata, to ya kika ga wajen?
Wow, this is too big. To kuma ɗakuna nawa ne a nan?
Ɗakuna guda biyar ne. Akwai ɗaki a nan gurin bayan wannan falon. Sannan a baya akwai boys quarter guda ɗaya inda mai gadi zai riƙa zama. A hawa na farko akwai falo guda ɗaya da ɗakuna guda biyu.
Wannan dalilin ne yasa na ce bari in ɗauko ki in gudu da ke nan wajen, saboda tun da aka yi bikin nan namu yan ziyara da maƙota sun isa ban mu saka tamwala. Mi da ke shi sa in ce gwandan ɗauko amarya ta an kata iya new apartment mi party.
To ai wannan sai na ɗauka yau ne zan fara amarcin nawa.
Sannan a hawa na biyu akwai master bedroom da balcony. Daga nan gefen kuma ga kicin can, za ku iya zuwa ku dafa mana duk abin da kuke so ku dafa mana.
Wuta 24 hours, sannan ke mai social media wifi ɗinsu shi ma 24 hours ne baya ɗaukewa. Ban san wani apartment da ya kai a new apartment a faɗin jihar Kano ba.
Na ce ba, amma dai za mu ƙara kwanaki akan kwanakin da muka ɗauko ko?
Eh, ba matsala. Amma dai yanzu ku shirya ku fara yi mana abin da ya kamata ku mana.
To ya batun security kuma?
110% security. A new apartment wata sabuwar duniya ce da aka gina aka ƙawata a cikin jihar Kano.
Masha Allah, ai na gani.
Yayin da kuka shirya zuwa Kano daga ko'ina kuke, mun tanadar muku masauki da babu irinsa. A&U Apartment sun shirya dukkan irin yanayin da za ku zo. Hutu ne tare da iyalanku. Wani babban mutum ne zai gana da jama'arsa, naɗin sarauta ne da dai sauransu. Ku neme mu domin samun lafiyayyen masauki ku da jama'arku. Muna nan a unguwar Daurawa, layin Barista Aliyu Umar, A&U Apartment. Sai kun zo.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Yanzu yake ma kin zuciya kenan ko?
A'a, ni kuma ina nake da zuciya. Ai ni babu zuciya a cikin na Faruk.
Faruk. Lallai wuya ki ta isa yanka. Ai, suna na ke kira kai tsaye?
Tunda sunanka ne ai da sauƙi.
To ban da ke Balaraba, tunda dai har na amince kuskure na, na baki haƙuri. Ha, kamata ya ke ma ki ci gaba da walwala ko? Eh, bai kamata ki dinga nuna min ɓacin rai haka ba.
Ni fa ba raina ba ne ya ɓaci, kawai a ruɗe nake. Ni ban ma san me yake faruwa da ni ba.
A hawa dai.
Na auri mijin da ya sake ni ranar da aka ɗaura mana aure, ba tare da na san laifin da na masa ba. Bayan sati 3, ya sake saki na. Nan ma ban san abin da na masa ba. Duk da haka kana mamakin halin da na shiga?
Ki kwantar da hankalinki mana Balaraba, kaffa ki tunzura ni.
Idan na tunzura ka za ka ƙara saki na ne?
Iye. It's okay. Ci gaba.
Balaraba, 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 Balaraba.
Balaraba. Tashi ki je ki wanka.
Na yi wanka ɗazun.
Ki dai je ki sake.
A'a, na ɗazun ya ishe ni.
Kin ga Balaraba, ina buƙatar kasantuwar mu a yanzu. So don haka ki sake fuska, ki bani hankalinki da faraki.
Ni fa wallahi bana jin daɗin jikina. Ka yi haƙuri ka bari sai gobe.
Ban gane ba, kina nufin baki da lokaci na ne?
Ba wai bani da lokacin ka ba ne. Kaina ne ke ciwo kuma har yanzu zuciyata bugawa take yi.
Okay. Kin san idan zuciyarki ce take riya miki ki dinga ja da ni, Ko kina gwada ni, ina tabbatar miki daki da na sani, Balaraba.
Ni ba wai haka nake nufi ba. Ni dai kawai ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Kina nufin baki haƙura ba ne?
A'a. Na haƙura mana. Idan ban haƙura ba za ka gani a cikin ɗakin nan da kai ne?
To me yasa har yanzu ranki a ɓace? Ban gane ba.
Ni dai kawai abun yana damuna ne har yanzu, amma na san zai wuce.
Zai wuce? Ni kike cewa zai wuce? Kar Allah ya sa ya wuce. Jimin yariyar nan, wawiya banza mara hankali. An ga miki irin 'yan iskan nan ne da zan zo zauna ina wani rarrashin ki? Eh, ba na irin wannan iskancin kuma ba zan taɓa yi ba. Wallahi ni tun da nake ma ban taɓa bin mutum wai a rayuwata wai ina bin shi wai ina rarrashi ko kuma ina bashi haƙuri ba. Akan me? Me kika mai da ni?
Haba Hubbi, yanzu kai a ganin ka bani da hujjar ɓata rai kenan?
Kin daɗe ranki bai ɓaci ba. Kin daɗe har abada ki dinga ɓata ran. Ba na rarrashi, ba zan iya ba, kuma ba zan iya bin mutum ina tarairaya ba.
To ni zan iya, kai haƙuri.
Shut up!
Don Allah, duk abin da za mu yi da kai, kar ka bari hannunka ya taɓa jikina.
Okay. Ni kike gaya abin da zan yi? Ni kike warning?
Ni dai na faɗa maka.
Wai Balaraba, me kike ji da kanki ne? Wani abu kika sha ne? Ke, zamanin fa da muke fa ba dole ba ne fa. Ke! Ni ɗin nan da ke gani zan iya rayuwa ko ba mace, zan iya rayuwa ko da ni kaɗai ne na rage a duniyan nan. Ni ɗin nan da ke gani, ni fa da raina ne ko a jamin rai wallahi ko ma an rabu.
Faruk, lafiya kuwa? Anya kanka ɗaya ne kuwa? Ni fa yanzu na fara tunanin kamar baka da lafiya.
Har da ke kenan. Ke ma ni kike kira mahaukaci kamar yadda wannan 'yar iskar yar taki take kira na mahaukaci? To bari nuna miki hauka, bari nuna miki hauka Balaraba. Igiyar da ta rage tsakaninmu na datse ta. Ki je na sake ki. Na sake ki Balaraba. Ki je din mu ga me zai same ni. Eh, dama mai a cikin auren ma banda bacin rai da raini. 'Yar iska kawai mara hankali. Ki je mana.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka kama da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai ƙarko kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement Ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.